أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu Tijjanawa 'yan faira ba ma tare da duk mai ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba a cikin mu suke ba. Da farko muna la'anta da tsinuwa ga duk wanda aka samu da laifin rashin ladabi ko kuma in ce ɓatanci ga halar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna kira ga hukuma da ta ɗauki matakin da ya dace. Matakin da ya dace kuma shine matakin da addinin musulunci ya yanke akan duk irin wanda aka samu da irin wannan hukunci, irin wannan laifi. Don ko ba komai saboda mu nisanta daga barin fushin Allah akan al'umma ma gabaki ɗaya. Sannan kuma muna ƙara kira da hukuma da ta zurfafa bincike akan irin wannan lamarin, domin mun fahimci an siyasantar da lamarin, an shigar da ƙiyayya a cikinsa don biyan buƙatar wasu da suke ƙin wato ainihin lamarin sufanci da kuma ƙin lamarin ɗariƙar Tijjaniya. Inda zan iya kawo misali, dan an sami wani a nan Jakara, duk an samu wani a nan Jakara, wani ya yi masa ƙazafi cewa ya yi rashin ladabi ga halar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kai shi police station, Allah ya sa mutane ba su far masa ba. Daga ƙarshe wanda ya kasafin ya je ya janye, ya ce wallahi ƙazafi ya yi, sharri ya masa kawai don suna da wani saɓani tsakaninsu. Don yanzu mun fahimci abin ya koma kawai in kana jin haushin wani, shikenan sai kai masa ƙazafi cewa ya yi rashin ladabi, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan mutane sai su far masa su kashe shi kenan. Dan ya faru a nan Kano ba su ɗaya ba su biyu ba, muna da evidence akan haka. Daga ƙarshe kuma muna ƙara kira da hukuma da kuma mutane da su mana adalci. Duk wani rashin ladabi ba za mu yadda a dinga jinganta mu, a dinga, ba zai yiwu a dinga jingina shi ga mu Tijjanawa ba. Abinda muke cewa a koda yaushe a yi mana adalci. Mu Tijjanawa mu aka yi wa shaidar kare martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar nan gabaki ɗaya. Sannan kuma mu Tijjanawa mu ne ba a sani da wato ainihin zagin sahabbai ba, ba a sani da kuma ɗaukan makami don yin ɓanna ba, don ta'addanci. Sannan kuma muna kira ga hukuma da ta tashi ta kare lafiyarmu da dukiyoyinmu da zawuyoyinmu da makarantunmu, domin an samu wasu da suke bin gidajenmu suna kai mana hari. Haka muna kira da hukuma ta ɗauki mataki akan haka, gudun kar fitina babba ta tashi a Kano, don ba za mu yadda da wannan ba. Don nan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.